Ka yi turare da shi tsawon sati guda. Amma dai in Allah ya yarda a kwana na uku zaka ji wani gagarumin sauyi a cikin al'amarinka, a cikin al'amuranka in Allah ya yarda. A kwana uku zaka gane cewar eh lallai kayi aiki mai yi wanda yake da ijaba. Wannan duk sanda aka ce akwai issue na iska a cikin al'amarin mutum, to ka samo lalle. Lalle dai irin wanda ake mata suke yin ƙunshi da shi. To a samo shi, mace ce ko namiji, ake cewa akwai issue na iska a cikin al'amarin mutum. Sunayen da suke ba su akwai attabi'a, akwai wani jinnul ashiq, akwai gashi nan dai wanda suka yi harkar ruƙiyya sun san su, suna faffaɗan irin waɗannan aljanun iri daban-daban. Akan gaya mana a ce namijin dare da shauransu da shauransu. To ko ya dai al'amarin yake, musulunci ya tabbatar da cewar shaiɗanu sukan iya shiga jikin mutum su kawar masa da hankali ko tunani, ko su samu dai wani saiɗara, wani dominating za a ce, su mamaye wato sha'aninsa. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu minal massi. Wannan alama ce ta cewa shaiɗanu suna yin wannan abubuwa duka. To idan aka ce ai kasuwanci baya gudana, aka ce ai shaiɗanu ne, ko aure ana ta sai an zo sai a fasa, ko sai an yi mafarki da abu, daga na yi mafarkin nan shikenan sai mu fara rigima da saurayina, manemin aure na, sai al'amura su lalace da shauransu da shauransu. To shikenan sai a lalubo wannan abun lalle ɗin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan aka samo lalle ɗin, to sai a samu ma'ul wardi, ma'u wardi akwai shi a Islamic chemist, sai a samo shi sai a yayyafa a jikin lallen. Idan aka yayyafa, to sai ka ɗau hotonka sai ka sa a kan lallen da ka yayyafa wa wannan ruwan. In ka sa hotonka, to sai ka karanta suratul duha ƙafa bakwai. Ba dai aljani ne aka ce yana bin ka yana, to sai ka ɗora hotonka a kan lallen nan, sai ka karanta suratul duha ƙafa bakwai. To in ka karanta suratul duha ƙafa bakwai, to shikenan sai ka ɗauke hoton. Ka ɗauke hoton sai ka bar shi lallen. Suratul duha ɗin zaka tattofa akan hoton da shi lallen. To in ka gama sai ka ɗauke hoton naka sai ka ajiye shi, kuma lallen sai ka shanya shi ya bushe. To idan ya bushe kafin magariba da rabin awa, to sai ka yi turare da shi tsawon sati guda. Amma dai in Allah ya yarda a kwana na uku zaka ji wani gagarumin sauyi a cikin al'amarinka, a cikin al'amuranka in Allah ya yarda. A kwana uku zaka gane cewar eh lallai kayi aiki mai yi wanda yake da ijaba. Kada a manta da bin channel ɗinmu ta WhatsApp. Ina ba da sanarwa sosai a ciki, kuma ina ba da wasu fa'idodin ma a ciki wanda ba a wani lokacin ba a samu lokacin hawa YouTube ɗin ba, kuma ana da buƙatan a yi wani abin ranan za a yi wani abin kaza. To wannan kafa ce da sauri za a isar da saƙo wa ƴan uwa. Allah ya datar da mu. Wassalam.